Ka duba wa kaira muna yin jalla wani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa.
Ko nan ɗin ma zuwa kai ka yi rikodin ɗin muryar tawa. In ka fita kuma ka turo min.
Rikodin kuma sa, yaushe ne rikodin muryarka?
Cin ubanka ba komai ba ne ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai in kashe ka a cikin sai matso nan. Ina wayarka? Bani bani bani. Sai in kashe ka a cikin nan wajen ba uban da zai gane. In ce wani abu ne ya faɗo maka. Ni za ka iskanci? Kana rikodin ɗin abubuwa. Kana zuwa kana
Abokina, tunanin me kake ta yi haka?
Ba za ka gane ba ne. Ina nazari ne akan in je wa Asiya da kalmar ina santa ta ƙi amsawa.
Insha Allah ba za ta taɓa cewa ba ta son ka ba.
Kuma gaskiya ne, tunda ba da mugun nufi za mu je mata ba.
Ƙwarai kuwa.
Nufi ne na alkhairi.
Kawai ka je kanka tsaye, ka gaya mata abin da yake cikin zuciyarka. Kaka wani damu.
Hello? Wai har yanzu na baka wanke motan ba ne? In ka gama kawai ka kawo min gida, ni zan hawa daidaita. Yawwa. Na'am, SP. Kana ina ne? Eh, na samo muna. Sannan dan Allah kar ka bar wajen sai na iso. Ehe.
Kai, ba ka ce kai munafiki ba ne?
Kai ka je kun haɗa kai da wannan baristar. Kuna sai kun tono sirrin da muka binne. Wallahi baka isa ba. Allah ya fi ka.
Mu zuba da mu da kai mu ga waye zai nasara.
Saman ka. Oga, ni fa ina jin tsoro. Kada ba Constable Umar ya mutu.
To idan ya mutu sai me?
Kai, Oga gaskiya ina jin tsoro.
Tsoron me?
Kada wani abu ya faru Oga.
Me zai faru? Ba abin da zai faru. Bari in gaya maka ji, ba ni da wata damuwa don na kashe maƙiyina, ko da kai ne.
Shi Oga?
Ko kai ne, ba abin da zai dama don na kashe ka a matsayinka na maƙiyina. Saboda haka zan ci gaba da rayuwa a cikin kwanciyar hankali. Maza, ka je gaya DPO ka ce wannan munafikin ya sheƙa.
Okay sir.
Haryam.
Sadi.
Wansa.
Ihun me nake jiyowa asal ne? Kai da waye kuke dukan wani?
Inspector Michael ne ke bincika wasu yara sa.
Yake bincika wasu. Amma dai kun san an hana ku dukan mutane ko?
Yes sir, ni ma yanzu maganar da ne masa kenan yanzu sa. Abin ya ɗan yawa.
To ba daidai ba ne ba gaskiya.
Okay sir.
Dukan yayi yawa.
Yes sir.
Shikenan, je ka, bara in je in same shi asal.
Wansa.
Hans.
Morning. Waye wannan kuka mai mugun duka haka? Ha, wannan ai ma'aikacinmu ne. Waye sa ka kashi sel ka mai wannan irin mugun dukan haka?
DPO ne.
DPO. Amma kun san dai hakan karya doka ne ko? Kuma gashi sanadiyar dukan da ka mai har ya rasa ransa. Yanzu wace hujja kake da ita da ka kare kanka? Ka kashe ɗan sanda mai gaskiya da sanin makamar aiki.
Akwai Allah.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki, sun zama shan kallo. Babu haɗi ko turawa sun ce.
Subhanallah. Subhanallah.
Aminu, yanzu wannan ginin shine kake ce min ka gina min aljannar duniya? Wannan ginin ne za mu yi rayuwar aure ni da kai har kake ikirarin aljannar duniya? Haba Aminu. Tun kafin in shiga ciki na fara rusa bulo, ina ga na shiga ciki.
Amina, wallahi manyan injiniyoyi na sa suke aikin nan.
Manyan shashashai dai Aminu. Haba dan Allah, sai ka ce ba gidaje tun daga waje na fara shigowa ina rusa bulo. Su ne manyan injiniyoyin da ka samu?
Subhanallah. Yanzu ya kike so aiki nan?
Aminu, kana kallon bulan su ba shi da ƙwari. Taka shi kawai na ya rushe. Magana ta gaskiya, wannan gidan bai yi tsari ba, bulo ba mai ƙwari aka sa ba, babu wani abu ingantacce a gidan nan.
Yanzu to yaya za a yi?
Aiko da yadda za ka yi, tunda akwai babban kamfanin da suka ƙware wurin gina gidaje, kamfanoni da duk irin gine-ginen da kake so na zamani. Wa'annan kamfanin ƙwararru ne su. Kamfanin MTech sun ƙware matuƙa gaya wurin gine-gine masu ƙwari da inganci. Kamfanin MTech suna da ƙwararrun injiniyoyi, kuma ba za su zo su fara gini ba sai sun zo sun duba ingancin wurin sannan su fara maka gini.
Aiku Amina, bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata mu maza mu ziyarci kamfani mai suna MTech Universal Concept domin su zo su faranta miki, su faranta mu, domin mu samu zamantakewa na aure na farin ciki a gidajenmu.
Gani ya kori ji, siyan nagari mai da kuɗi gida. Ina al'umma masu son ƙawata jihohinsu da gidaje maka-maka na alfarma? To ga dama ta musamman, domin kuwa kamfanin MTech Universal Concept Limited a shirye suke tsaf domin mu'amala da ku, domin ƙawata muku gari ya zama birane, ƙauye ya dawo birni, birni ya ci gaba da ɗaukakarsa. Wato a nan ne inda muka samu ƙwarewa. MTech Universal Concept Nigeria mun ƙware wajen samar da gidaje maka-maka, gina kamfanonuka. Ba ma iya nan muka tsaya ba, ina ma son gina kamfanonuwa irin na shinkafa, kamfanin mai, wato samar da ayyukan yi. MTech Universal Concept Limited mun shirya tsab domin kana iya mu'amala da mu, sannan mu baka shawarwari na musamman domin yadda zaka samar da gidaje na alfarma. Haka zalika gurin da ya kamata kai gini, idan kuma kana so za mu iya gina maka, domin nan ne muka kware. MTech Universal Concept mun kware wajen samar da gidaje, musamman a yi maka estate, kama daga gidaje irin wanda kake da buƙata tamkar a ƙasashen Turai. Haziki kuma jajirtacce shugaban wannan kamfani, Architect Manir Jega, MD kuma CEO na MTech Universal Concept, a shirye yake tsab domin mu'amala da ku. Ido ba mudu ba, mai kamar zuwa kan aika. Kamfanin MTech Universal Concept mu ne muka samar da kamfanin Labana Rice Mills Phase 2. Haka zalika aikin ya ci gaba da muka samar da project ɗin nan, wato katafaren kamfanin na Queen's Machinery, duk dai a da ƙwararrun indiyoyi da muka haɗa kai da wajen samar da gine-gine daban-daban. MTech Universal Concept mu ne na ɗaya wajen samar da gine-gine. Domin samun mu kai tsaye, kuna iya ziyartar shafukan sada zumuntan mu domin mu'amala da mu, ko kuma a tuntuɓe mu a adireshi kamar haka. Kuna iya samun mu a birnin Kebbi, Najeriya, ko kuma a tuntuɓe mu a lambar.
Waya kamar haka 08034121212, ko kuma a tuntuɓe mu a yanar gizo-gizo mtechuniversal@yahoo.com, ko kuma a tuntuɓe mu a mtechuniversal.com Nigeria. Wato wannan su ne adireshinmu da za a iya samu. MTech Universal Concept Limited, mu ne na ɗaya a samar da gine-gine.
Yau ne ɗaurin auren a Rumaisa da Faruku. Walin ango ya zo, walin amarya ya bayyana. Ga kuma liman.
Ko da coincidence ko babu coincidence, haƙƙinka ne ka gano me yake faruwa, don akan haka nake biyan ka. Ina ɗiban maƙudan kuɗi in baka, saboda haka na baka ƙanƙanin lokaci ka gano abin da yake faruwa.
Kenan na zama matar mutum biyu?
Yo, ai wannan bikin baya buƙatar kowane irin shagali.
Yaya za a yi in iya rayuwar aure a gidaje guda biyu daban-daban?
Duk za mu tsara yadda za a yi ta riƙa kasancewa.
Ni zan ɗauki mataki da kaina, ba sai na sa wani ba.
Za a riƙa maka kallo da wannan baƙin fentin.
Get out of my sight!
Ban san me dalilin da ya hana shi wa kotu bayani kai tsaye ba.
Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi.
Hukuncin da na yanke wa rayuwata ban yi tunani a kai ba.
Yanzu lalacewar ka ta kai ka riƙa yi wa matar ka laɓe?
Wannan kitsin babba ne.
Ya za a yi kai yadda za a lalata kes nan ya mutu ba tare da kowa ya sani ba?
Ba za ki dawama cikin wannan kaddarar ba.
Matar Mutum Biyu a tashar Kahutu Entertainment da ke kan manhajar YouTube 1 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matar Mutum Biyu, wata magana ga Matar Mutum Biyu.
Akwai Allah.
Honsa, ranka daɗe. An kuma.
Me ya kuma?
Constable Umar ya mutu.
What?
Michael, dama na ga take-taken ku kai da Sajan Sadi. Kuna abin da kuka ga dama, ba ku ɗauki ran mutum a bakin komai ba. To don haka ba zan bar wannan abin ya tafi a banza ba. Zan je in samu DPO. Idan kuma na fahimci da ɗaurin gindinsa kuke wannan abin da kuka ga dama, to direct zan je in gaya ma CP.
Sorry sir. Wannan shi zai zama na farko kuma shi zai zama na ƙarshe, ba za mu ƙara ba.
Dan me zaka ce mun wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe? Idan za a tara tirin laifukan da ka aikata, ai kanka ba zai iya ɗauka ba.
Sorry sir.
Yana ina? A yana numfashi, kai yi maza kawo mana ruwa. Samu ruwa da sauran numfashi. Yawwa. Ai ba za ka mutu a nan ba. Ɗago shi. Ɗago shi. Ubanka za ka ci. Wannan da kake gani surfe ne, saura ɓarza. Ku bar shi ya farfaɗo ya gama murmurewa, sai mu ɗora wajen tambayar shi.
Okay sir.
Wai kai me haka? Me yasa kake so ka sani a cikin masifa ne? Kaga malam, wai me yasa kake bibiya ta ne? Me yasa kake kira ni a waya? Ina jin ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barista. Ya gari? A'a. Barista, ina gajiya?
Wallahi ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau. Sannan ka.
Ya san dai ko?
Sannu da ƙoƙari.
Wai ya labari ne?
SP, wato gaba ɗaya na kammala bincike na, wa'anda nake zargi na same su da laifi, suna da hannu dumu-dumu a ciki. Amma muna da ɗan tsaiko guda.
Good. Kamar na me fa?
Ina jin ka. Kaga malam, ni babu inda zan je yanzu. Ka gaya min kawai dalilin da yasa ka kira ni a waya, mu gama magana kawai mu yanke. Kaga malam, idan za ka faɗi abin da ya sa ka kira ni ka faɗa min, idan kuma ba za ka faɗa min ba zan katse wayata, sannan kuma zan sa numban ka a blacklist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan Yusuf ya ji maganan nan ya zan yi? Shikenan fasa aure na zai yi. Na shiga uku.
Menene tsaiko ɗin? Me kuma yake faruwa?
Wato akwai wani ɓoyayyen al'amari game da family ɗin Asiya. Tana da ƙanwa sunanta Walida. Aka samu wani ya yi mata fyaɗe. Sannan ta yi ciki, aka je garin zubarwa sai ta mutu. Kuma ka san the worst part of it shine duka waɗannan abubuwa sun faru ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan masifa da me ta kama ne haka?
Ba ma wannan ne abun tashin hankali ba.
Ke ko menene tashin hankalin da yafi wannan?
Akwai abin da mahaifiyarsu take ɓoye min, kuma yanayin yadda ake mutuwa ɗaya bayan ɗaya a gidansu kamar shirya shi ake.
To abin da za mu ko haka ne ko ba haka ba ne, mu yi ƙoƙari mu gama da commitment ɗin rasuwar mai gidan. In ya so za mu zo mu bi diddigi. I'll find out ko me ke faruwa a gidan nan. Trust me.
Gaskiya dai abin da ya kamata mu yi kenan, kuma Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Yes. I am on it. Have a seat. Any problem?
Yes, sir.
Okay.
Ɗan kai daɗe, akwai matsaloli da suke faruwa a station ɗin nan gaskiya, wanda kuma na san baka san da su ba. Inspector Michael yana wasu abubuwan da bai kamata ba sa. Shi yasa na ce bara in zo in gaya ma, na san baka san da abin da ke faruwa ba.
To in na sani sai me?
Gaskiya baka sani ba sa. Dan yanzu haka zancen da nake gaya maka yana can ya sa Constable Umar Asel sai faman dukan shi yake har ya kai ga ya rasa ransa sanadiyar dukan da ya masa.
Kai, ni na sa shi. Na ce maka ni na sa shi. Duk abin da ya kamata ni na sa shi, kuma abin da ya kamata suke. Ko kai, ka fi ƙarfin in sa ka abin da ya kamata ka yi a station ɗin nan?
A'a sir.
Ko kuna da wani babba a nan sama da ni? Look, officer, idan ka ga farar hula yana dukan jami'in tsaro shine hankalinka zai tashi. Amma a yayin da jami'in tsaro ke tuhumar ɗan uwansa jami'in tsaro bai kamata ka tada hankalinka ba. Kuma idan aiki bai gangaro ta hannunka ba.
Sorry sir.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
ya taɓa ƙwaƙwalwa Zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha'awar ke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da zamu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna Za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a lambobin wayanmu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a lambobin wayanmu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kai, ni na sa shi. Na ce maka ni na sa shi. Duk abin da ya kamata ni na sa shi, kuma abin da ya kamata suke. Ko kai ka fi ƙarfin in sa ka abin da ya kamata ka yi a station ɗin nan?
A'a sir.
Ko kuna da wani babba a nan sama da ni? Look, officer, idan ka ga farar hula yana dukan jami'in tsaro shine hankalinka zai tashi. Amma a yayin da jami'in tsaro ke tuhumar ɗan uwansa jami'in tsaro bai kamata ka tada hankalinka ba. Kuma idan aiki bai gangaro ta hannunka ba.
Sorry sir.
Insha Allahu zan yi amfani da shawarar da kawan, kuma insha Allahu duk abin da ka ce na yi zan yi ƙoƙari in yi.
Ba matsala, insha Allah. Kuma zan yi ƙoƙari in kira Barista Zubaida ta taya ki wannan aikin. Aƙalla at least za ki samu sauƙi. Kin gane?
Kuma na ga kamar dai yunwa kike ji gaskiya.
To, Maimuna, in ma yunwa ce ba a yi mamaki ba. Tunda rabona da abinci tun safe. Gashi yanzu har la'asar ta yi. Ga gidan ba komai, to kin ga ko ai ba kasa yin hamma ba.
Bara na je gida na gani ko Umma ta gama abincin ne in karɓo miki naku.
A'a Maimuna, kar ki je ko ina. Ki zaman ki. Haba Maimuna. Yau da gobe fa sai Allah. Ai kuna ƙoƙari a kanmu, ba sai kin je ba.
Ƙoƙari kuma Umma? Ai duk abin da kika kuka samu Allah ya riga ya yi dama, kawai mu dai mun zama sanadi ne.
Eh to, hakan ne, duk da hakan ban ki ba dai. Amma kin san dai wannan aikin da mahaifiyarki ta samo wa Asiya, kusan kullum idan ta je za ta dawo takan dawo mana da abinci. Kuma na tabbata yanzu Asiya tana dab da dawowa gida tunda yamma ta yi.
To shi kenan Umma. Ni bari in je gida in ci nawa abincin ko da akwai wani aikin.
A'a ba komai. Ai kin yi ƙoƙari ma. Na gode, ki gaida gida.
Amin Umma, to bara in je.
To ki gaida gida. Ki gaida umman naki.
Amma sa ka san hakan ya saɓa wa doka. Ba daidai ba ne gaskiya abin da aka yi, ranka ya daɗe. Kamata ya yi in ya aikata laifi ya yi ba daidai ba, a yi abin a rubuce a tura inda ya kamata sai a yi masa hukuncin da ya dace.
Kai, koya min aiki za ka yi?
No sir. Sorry sir.
A, haka ne mana. In ba koya min aiki za ka yi, yaushe ka shigo aikin ne? Kai fa cadet ba ka je, karatu kai ka ɗora wannan abun. Ni kuma tun daga ƙaramin ɗan sanda ban taɓa neman alfarma ba. Daga wannan mataki zuwa wannan mataki zuwa wannan mataki har sai da na kawo wannan matakin. Shine yau za ka zo ka sani a gaba kana son ka koya min aiki.
Sorry sir.
Ka san wata nawa ne a Gwoza? Duk wani abu da ka sani na wahalar aikin ɗan sanda, ƙafata ta shige shi, na sa hannuna a ciki. Za ka zo ofis ka nemi ka raina min hankali. To bari in gaya ma, daga yau sai yau, duk abin da ka ga muna yi, idan ba a gayyato ka cikinsa ba, ba ruwanka. Kuma wannan maganar, wannan abin da ka gani, ka rufe idanka, ka toshe kunnuwanka, ba kai ba ita. Idan kuma ka ƙi, idan ka ƙi, zan yi ma sanadiyar da za a rage maka matsayi. Ina gaya maka.
Sorry, sir.
Tashi ka fita ka bani waje.
Barista, magana nake miki kin yi shiru.
Haba SP, ya za a yi ka shigo min da wata cikin wannan kes ɗin? Alhalin ka san wannan kes ɗin ina yin shi ne a sirrince har sai na gama haɗa hujjojina mun gabatar da shi a gaban ACP.
Barista, ba komai ba ne yasa na yake tunanin zan haɗa ki da Barista Zubaida illa she's hard working kamar yadda kike, kin gane? Ina tunanin da ina ɗan haɗa ku kuka sharing brain ɗinku tare za mu samu forthcoming mai kyau. Shine dai dalili kawai, amma if you say kin ce ba matsala ai.
Wani ku zauna. Ya aka yi?
Sa lafiya na ga yanayin ka ya canja.
Wannan DCO ne ya zo yake nema ya tayar min da hankali. Kawai ya zo ya zauna sai wani zantuttuka yake ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Da alama fa yana nema ya gano halin da muke ciki. Ka kuwa ai bai kamata in bar shi ba.
Yallaɓai, kawai ka mai rubutu ka cike mai takarda, canza masa gurin aiki.
Kai ka ji shi. Har kullum in ana magana kai Sadi sai in an yi nan sai kai nan. Wani ai shirme ne.
Kuma idan aka yi amfani da maganar da ya faɗa fa allura za ta iya tono garma.
To yanzu haka kawai ma sai in yi rubutu saboda su shugaban namu an gaya maka irinmu ne? Daƙiƙai? Ai ba irinmu ba ne ba. Su shugabannin namu kana rubutu. Wai daga ina dai ake transfer nan ba post headquarter bace ba? To ina tabbatar maka da cewa duk haukan da shirman da zan rubuta in tura Habu Sani yana gani. Billahi lazi ya san iskanci na rubuto kuma sai an magani na. Ai ba da gaske abu ba. Sai sun yi bincike sun tabbatar abin da na rubuta wa jami'in ɗan sandan su gaskiya ne ko akwai son zuciya a ciki. In gaskiya ne to sai an ma duba ina ya kamata a tura shi don ya zame masa izina. Idan ko ba gaskiya ba ni da na yi rubutun da kai da ka bani shawara. Billahi lazi la ilaha illa huwa. To amma kun san wani abu? Ba fa a fara komai ba. Yanzu ne za a fara. Ku saurara ku ji.
SP, kana ganin za ta iya riƙe mana sirrinmu? Ka san waɗanda muke zargi ba su san movement ɗinmu ba.
Za ta riƙe mana sirri. In dai sirri ne a wajen Barista Zubaida ba ta da matsala. Shi sa kika je da kika nemi taimako a gurina na ce zan haɗa kuɗi. Ba ta da matsala. You can work with her. Kin gane?
Sai abu na biyu. Sanin kanka ne ka san wa'annan mutane da muke kes a kansu suna da haɗari. Kana ganin idan muka shigo da ita ba za ta samu matsala ba?
A babu matsala, babu matsala. Ita ma ta san yadda aikin ku yake. Na sha yin aiki da ita, ba ta da matsala. Ke dai abin da nake so, ke addu'a kawai Allah ya ba mu sa'a.
Ok. Shikenan. Tunda ka yarda da ita 100%, ba matsala. I can work with her.
Yaya? Ke, lafiya? Menene? Me ya faru?
Mutumin nan ne da ke bina. Shi ne yau ma ya biyo ni ke faɗa min. In ya gama sai ya kashe ni.
Sai ya kashe ki. To kin ga tsaya ba na hankalinki nan. Kwantar da hankalinki, babu wanda zai shigo nan gidan ya miki komai. Nutsu, nutsu ina zuwa.
Kai Sadi.
Sa.
Ka koma sel. Ka ɗauko Umar. Ka kawo min shi. Domin na san zuwa yanzu ya ɗan samu kansa koya yake. Kana ji na ko?
Yes sir.
Kai kuma Michael.
Yes sir.
Ka je ka samu Dr. Sadiq. Mun gama komai da shi, mun gama magana. Zai haɗa ka da yaran shi. Za ku bi adireshin wannan likitan da ya haɗa kai da Umar suke nema su kawo mana cikas a cikin lamuranmu. Kana ji na ko? Michael.
Yes sir.
Kaga? Ka zama very careful akan wannan abubuwan. Duk abin da ya taso ka yi ƙoƙari ka sanar da ni. Saboda 'yan matsalolin fa da muke samu wani lokacin daga gare ka ne. Kana riƙon sakai na kashi da wannan al'amarin. Ba na son abin da zai je ya zo wasu abubuwa fa su fito.
Insha Allah sir, ba za a ƙara samun matsala ta ɓangare na ba. Daga yau kuma na daina gaban kaina.
Ina gaya ma idan kai kayi shirin barin aikin ɗan sanda, ni ban yi shirin barin sa ba. Dan ina ci ina sha kuma ina samun alfarma. Dan haka kaga ƙara in samu mi harkan hankali kwance. Duk ran da hukumar 'yan sanda ta gane irin wannan abubuwan namu, wallahi ina gaya muku inda za a aje mu, wallahi sai ta rasa ma ina ya kamata ta aje mu. Saboda ku kanku kun san abin da muke yi jawo mata zagi ne da zai tono. To amma muna yi ne don mu ma mu rufe namu abin. Da Allah da Annabi Michael, a kiyaye. Ka kiyaye ina gaya ma. Ku yi maza kai ka je ka kawo Umar ɗin kamar yadda gaya ma. Kai kuma ka je ka tafi wancan sabga.
Ok sir. Za a kare ka.
Kai, Allah kiyaye. Ranar duk da IG ya samu labari ka anya a ƙasan nan ma akwai masu aikin nan irin namu kuwa.
Mata, ashe za ki zo. Ina ta kiran wayarki. Kin yi biris. Eh? Za ka daidai ne?
Ai yanzu ma gaf nake na yi biris da waɗannan banzazzakin kiran naka da kake damuna da shi a waya.
Shikin. Ai ko ina mai tabbatar miki da cewa da na kira abokina Yusuf na sanar da shi komai da yake faruwa.
Wai dan kaga na damu kar ya san halin da ake ciki shine kake mun tarko da wannan?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Yanzu idan ba dan na haɗa tarko da shi na kira ki da shi ba, ai da ba za ki zo ba. Ba gashi yanzu kin zo ba?
To ni dai na faɗa maka. Ka daina kirana sannan kuma ka fitar daga cikin rayuwana. In ba haka ba wallahi zan zama ajalinka. Na faɗa maka.
Wayo! Wayo Allah! Za ta zama ajalina. Mu dan Allah ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah dan Annabi na tuba zan ƙara ba, dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi na tuba ki haƙuri, ki haƙuri wallahi ba zan ƙara ba. Haka kike so a ringa yi ko? Ƙarya kike. Nawa kike? Ke har kin isa ki zama ajalina? Ina dealing da mata yan secret court. Nawa kike ke? Me kika shi? Me kike da shi? Me kika sanada? Look at you. Ke har za ki ce kin isa wai ki ga bayana? Ai ƙarya ke, sai dai in gaban ki. Bara in gaya miki kuma in na ƙara jin wannan magana sai kin gane kuranki. I told you this. To bara in gaya miki, in na ƙara jin makamancin irin wannan magana ta rake wallahi sai kin gane kuranki. This is the last time I'm going to warn you. If I had this from you, you are going to regret by your life. Do you hear me? Kin ji abin da na faɗa?
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana kuma wataran ba mu ba ne ba.
Umma kin gan shi ko?
In ka ɗaukan kawa ne wataran ne ba.
Ban ga kowa ba Asiya.
Kin
Babu kowa a wajen nan. Anya lafiyar ki ƙalau? Duk yadda aka yi akwai abin da yake son zauta ki.
Umma lafiya ta kalau mana. Wallahi da idona na ga mutumin nan. Shine wanda kwanakin baya fa Umma ya biyo ni.
Wanda yake ce min duk ahalin mu sai ya karar da mu.
Za ka duba wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi gushewa.
Umma, duk inda zan je na je, amma shiru kake ji. A hanya ta dawa, na ƙara haɗuwa da wani bala'i. Wani mutumi ne ya dinga bina, yana gaya min wacewa duk sai ya ƙarar da ahalinmu. A yadda na gan shi a fusace, na san komai zai iya aikatawa. Shi ne ya dinga bina da gudu har ƙofar gidan nan. Shi ne kika gani a tsorace. Gani nake kamar zai shigo cikin gidan nan.
Anya Asiya baki yi gamo da shaiɗanu ba kuwa?
Shaiɗanu kuma, Umma?
Haba. Ko da na ji. Kamata ya a ce tun lokacin da kika gaya min maganan nan nema miki magani. Amma sai na bari na yadda da ke, yanzu ga irin ta nan.